Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan sun gaisa na ji yayi shiru yana sauraron wayar kafin ya miƙe yana faɗin, idan ta haihu ɗin ai zan bugo muku ma mama. Wallahi ba ta haihu ba sai wannan watan da zai tsaya idan Allah ya kai mu. Yana fita falon yake faɗin haka zuciyata ya ban dan auren ‘yarsa Hajiya ke tambayar idan na haihu, ba dai don kulawa ba kam. Ya jima bai shigo ciki ba har lokacin da na bar falon zuwa ɗakina, don ban iya ƙara jimirin zama a falon ba lokacin. Bayan na gama komai na kwanta, zuciyata ba daɗi gare ni. Ina tunanin da nake yi barkatai a raina kan Hajiya da shi yadda zai kwashe nan gaba a zamanmu. Ni tsorona shine kada Hajiya ta aura mishi ‘yar uwarshi ta saka ya fita batuna. Ni da yaran. In zo ina ganin wulaƙanci, don ƙudurinta kenan kawai a kaina ya sa ta matsa da sai ya yi wannan auren da ta laƙaba masa yanzu. Duk da ban da niyyar zuwa wurin shi, hakan bai hana ni shafe jikina da lotion ba da ƙamshi a jikina kamar yadda na saba yi kullum ko da baya gari, hakan yanzu ya zame min ɗabi'ata. Jin motsin an shigo ɗakin ya sa na ɗago na ina kallon wanda ya shigo min ɗakin. Shi ne yana sanye da ɗan tirikwata da farar singlet a jikin shi, ya nufo bakin gadon inda nake kwance yana faɗin, "Lafiya kike saurin shiga barci yau?" Lafiya ta ƙalau, ina dai san kaɗaicewa ne kawai. Na ba shi amsa. Zama ya bakin gadon yana faɗin, zancen haihuwarki mama ke tambaya ta. Ko kin haihu ban faɗa musu ba? Yaya, ko ban haihu ba za ku iya yin bikin ku ai, tunda sun damu in haihu ku yi bikin. Murmushi ya ɗan yana faɗin, naki tunanin kenan kuma. Dan ta tambaya? Kuka na fashe da shi ina faɗin, laifina guda yanzu wurin Hajiya don ina auren ka yaya. Da ban aure ka ba duk wannan ƙiyayyar da bai kai haka ba. Tsakanina da ita sai dai ya tsaya iya su da mamu. Zara, me yasa haka? Kina a wannan halin kike ƙoƙarin ɗaga min hankali kan maganar da ba shi ba a kullum. Yaya, dole hankalina ya ɗaga da duk wani mai ƙaunata. Ina a wannan halin kuma ba a bar ni na huta ba, sai ƙoƙari ake yi a ga durƙushewa ta koyaushe. Idan dan aurenka ne ba hannun Hajiya a cikinsa, hakan bai taɓa damun rayuwata ba ko kaɗan. Dan ba a kaina za ta zauna ba idan ta shigo. Amma ƙiri-ƙiri Hajiyanku ke nuna min cewa ta fi buƙatar zamanka da ‘yar uwarka da ni. Ni dai roƙona gare ka shine kada ka wulaƙanta ni kana rawar ƙafa yadda ake son ka yi min. Don samun sabon wuri ne yanzu mai tsohon wuri a wulaƙanta ni yadda ake so a ga ka yi min. Magana ta ba ƙaramin dariya ta so bashi ba, sai dai ya daure kamar bai fahimci me nake nufi ba a zancen. Zara, yaushe kika zama haka ne wai? Ban sani ba. Duk kin bi kin ɗaga hankalinki a banza kan wani magana da bai da tushe can. Wani rawar ƙafa kika ga ina yi kan macen da zaki fara tuhuma ta kan wata can tun bata shigo ba? Ke kin fi kowa sanin wannan auren zan yi shi ne don cika umarni kawai, ba don son raina ba. Ki koyi haƙuri kina danne fushinki tunda har kin san da manufa aka sharaɗa min auren nan. Kuka na ci gaba da shi ina sauraren shi yana faɗin, wannan halin da kika ɗauko haƙuri ya kusa ƙarewa a kan shi. Ina ɗaga miki ƙafa ne don halin da kike ciki ba don komai ba. Idan sakarcin ki ya kai ki kika ba da wani ƙafa da za a same ki, wannan kuma ke kika jiyo. Don't blame me. Yana faɗin hakan yana tashi ya fita daga ɗakin. Washe gari ina ɗaki na ji saƙo ya shigo min a wayata, ban duba ba sai da na gama abin da nake yi. Kuɗi ne ya turo min masu yawa na sayayyar da zan yi lokacin. Tambayar kaina na yi, me zan saya kuma? Kayan yara na ma wasu ban yi amfani da su ba. Ko da na fito ya fita kai yaran shi makaranta, sai Mariya da mai gyaran gida a lokacin. Mun gaisa da ita take faɗa min sun fita shi da yaran, ya kai su makaranta. Na ɗauka da ya mana kwana 2 gidan zai koma gidan Mary ne kamar yadda ya yi a baya, sai na ga saɓanin hakan. Hakan ya sa na gane Mary ba ta garin kenan, to koma ta koma inda ta fito, shi ma kwana 2 ya yi tafiyar da ya ce zai yi ɗin.
Mun fita gaba ɗayanmu zuwa siyayya, mun siyo kaya mai yawa kamar ban taɓa kuɗin ba da yaban. Har watan haihuwata ya kama a lokacin ya dawo. Ya dawo da sati a wani dare naƙuda ya kama ni muka tafi asibiti. Abin mamaki sai gashi na kasa haihuwa kuma da kaina. Sai da aka ƙara min aiki aka cire min yaro a cikina. Wannan da na haifa duk ya fi sauran yaran kyau da girman jiki. Tun wannan haihuwar ya mantar da mu wani zancen kishiya can da muke badakala a kai, kowa hankalin shi a tashe. Sai yake ganin kamar zan mutu ne don wahalar da na sha a wannan haihuwar. Sai washe gari na ɗan san inda nake, a hankali na ɗan buɗe idanuwana da suke min nauyi saboda wahala, ina ƙarewa ɗakin shi da nake kwance a ciki wanda babu motsin komai sai na'urar ɗakin da ke aiki a lokacin. Sannan a hankali na gane a inda nake kwance ɗakin asibiti ne. Ƙoƙarin ɗaga hannuna na yi ina shafar cikin jikina sai na ji wayan. Hakan ya sa na gane aiki aka sake min wannan karon ma kenan. Shi kenan ya tabbata ba zan iya haihuwa da kaina ba kenan ko me. Tura ƙofa aka yi alamun wani zai shigo ɗakin kenan lokacin. Hakan ya sa na ɗan mayar da hankalina ga ƙofar. Nurse ce sai yaya da ke bayanta ɗauke da yaron a cikin shawl ya rungume shi a jikin shi. Suna kallon na nurses ɗin ke faɗin, "Thank God. Ta tashi ma before time ɗin ya cika." Da sauri yaya ya matso bakin gadon yana min sannu da jiki, na amsa mai da kai kawai. Bayan haka na ɗan ƙara lumshe idanuna, ya ce, "Buɗe ido ki ga baby ɗinki Zara, namiji kika ƙara haifo mana wannan karon kuma." Ɗan murmushi ne ina buɗe idon nake kallon sa shi da yaron da ya karkato min shi yadda zan gan shi da kyau daidai fuskata. "Zara, kin gan shi? Ke ce ya biyo sak a kyau da fari. Ba ta inda wannan yaro ya baro ki, har ya fi Sultana kwaso kamanninki sosai." Ɗan murmushi na sake yi ina rufe idona daga kallon yaron ba tare da na yi magana ba. Nurse ɗin ce ke faɗin allurar bai gama sakin jikina ba har yanzu, su bar ni har nan da zuwa anjima idan na farka. Ban ƙara sanin kaina ba sai 10 na dare lokacin na tashi da wani irin matsananciyar yunwa lokaci guda. Ƙoƙarin tashi zaune nake na ji muryar Mariya a kusa da ni tana min sannu. "Madam, ya jikin?" Na ce da sauƙi. Mariya, sannu da ƙoƙari, ashe kina nan kenan? Ta ce i, oga ya koma gida dan yara, ya ce in zauna a nan. Zaune nake ina faɗin, "Mariya, yunwa nake ji sosai." Da sauri ta ce, "Me za ki ci, madam?" Tea kawai zan sha, na ba ta amsa. Da sauri ta tashi ta haɗa min tea mai kauri ta miƙo min a inda nake zaune tana ƙara yi min sannu har lokacin. Na amsa sai nake faɗin ba zan iya sha ba. Ban wanke bakina ba. Da sauri ta karɓi tea ɗin a hannuna ta ajiye tana ƙoƙarin miƙar da ni tsaye, na ce ta bari zan iya ai. Sai da na dawo bakin gadon na zauna na ɗan kurɓi ruwan tea, ban wani sha sosai ba, na miƙo mata cup ɗin. Da sauri ta karɓa ta ajiye gefe. Ban kwanta ba don na gaji da kwanciyar. Ta ce, "Madam, kina da sa'ar haihuwa, yaranki duka masu kyau kamar ku. Wannan har ya so ya fi twins kyau sosai. Oga yana ta murna sai buga ma 'yan uwanki waya yake yi kin haihu." Murmushi ne don jin abin da take faɗi, a raina kuwa cewa ne wataƙila ya gyara halinsa ne yanzu. Ko kuma ya buga ne don a san na haihu don su fara shirin bikinsu da suke jira. Sai idan na haihu ɗin su yi kamar yadda ya roƙa a bari har na haihu a yi. Taɓe baki ne da wannan tunanin ya zo min a rai na ce, "Mariya, yaron yana lafiya ko?" Ta ce, "Lafiya yake sosai madam. Kullum sai an kawo shi nan ya ɗan sha ɗumin jikinki." Duk hirar da take min sai ɗan murmushi kawai nake iya mata a lokacin saboda yanayin jikin da nake ji ba daɗi. Kwana ɗaya na ƙara aka sallame ni daga asibitin bayan sun ga na samu lafiya muka koma gida. A gida duk wani kula da gida yana kan Mariya da Fauziya. Dan ni ko falon bana fitowa, ina ɗaki kowane lokaci dan yanayin jikin nawa inda muke samun da yadda muke samun ‘yan barka jefi-jefi, ‘yan ƙasarmu da muke hulɗa da su can suna shigowa barkar samun ƙaruwarmu. Ina da sati ɗaya da dawowa asibiti kwatsam sai ga Nafisa a garin kamar daga sama don bai faɗa min zuwanta ba. Ban yarda na nuna komai gare su daga shi har ita ba, kawai dai na mata tarbo yadda ya dace a wa baƙo idan ya zo kamar babu komai a tsakaninmu dama. Zuwanta ya sa nake ɗan fitowa falo yanzu. Muna zaune muna hira take faɗa min ai da hajiyansu suka zo Suka so zuwa, sai dai saboda zancen bikin yaya da za a yi kwanan nan ya sa ba su zo tare ba. Ban yarda na nuna mata kowane reaction ba ga maganar ta ba, sai cewa da ni gaskiya kan dole sai Hajiya tana kusa zai fi. Ta ƙara faɗin ai mun ɗauka za ku zo, sai yaya ke faɗin sai kin ƙara jin sauƙi za ku shigo gaba ɗayanku. Dan shi ne ma Hajiya ta ce ai in shirya in zo tunda ita ba za ta samu zuwan ba. Kuma na ce kin ko kyauta mana ai da kika zo. Dan ba wanda ya taɓa zuwa wurinmu sai yaya Aliyu, ko shi sau ɗaya ya zo ƙasar nan. Zaman ba wani matsala, ina sati 2 cif da haihuwa ranar da dare Hajiya ta kira yaya a waya tana faɗin Nafisa ta iso lafiya, ko dai na ji baka kira ni ba sai kuma zancen aurenka. Yaya na ji ka shiru, lokaci yana ƙara ƙaratowa fa. Ya ce da wuri haka mama? Ta ce a fusace. A wurinka ne yake da wuri, kada ka mayar da ni wata can. Ni na haife ka ba kai ka haife ni ba. Umarni na baka dole ka zo. Umarni na baka saboda haka dole ka zo. Ƙarshen satin nan ne ɗaurin auren. Dan yanzu haka har an fara sha'anin biki. Ka zo ko da ka zo yanzu ya rage naka. Kuma aure dai ba fashi na faɗa maka. Amma mama, har yaushe Zara ta haihu? Haihuwar nan kuma fa kin san aiki aka yi mata da za a ce ta tsiri biki yanzu ko suna. Ko suna ba mu yi ba na yaron nan. Suna kawai ake raɗa mishi. Fatima ta fi wannan da take ta jiran wannan ta fi wannan da take ta jiran ka ne buƙatar ko me? Na faɗa mai wannan karan ba zan ɗaga daga wannan ranar ba. Tana faɗin haka ta kashe wayarta tana huci. Shi ma kanshi ya dafe yana faɗin inna lillahi a fili. Share kiran Amman yayi ko da abin da za ta taimaka mishi a daga wannan auren har zuwa wani lokaci nan gaba. Amma na ɗaukar wayar sun gaisa yake faɗin Amma kin ji fitinar da mama ke shirin jefa ni kuma a ciki yanzu. Ta kira ni wai ɗaurin aure na ƙarshen wannan satin za a ɗaura. Yanzu me mama take ƙoƙarin yi min a rayuwa? Ya take yi min haka? Amma ta ce cikin yanayin damuwa, mu ma haka wannan zancen ya zo mana ɗazun nan. Mahaifinku yake shaida mana zancen wai ashe bikin ya tashi. Ka yi haƙuri tunda haka shine farin cikin uwarka. Aure in an yi shi a tafarkin Allah, ai alheri ne sadauki. In dai da zuciya ɗaya suka yi wannan haɗin, Allah ya sa hakan shi ya fi zama alheri ga rayuwarka gabaki ɗaya. Idan kuma ba da zuciya ɗaya ake shirin yin sa ba don wani haƙuri nasu ne, Allah ya tarwatsa. Ki kwantar da hankalinki. Ka kwantar da hankalinka, kai mata biyayya yadda shari'a ya tanada. Muna tsaye gare ku da addu'anmu a koyaushe, insha Allahu sai alkhairi a rayuwa. Ya ce yanzu amma matsalar ai shi ne yadda zan tunkari Zara da wannan zancen. Tana fama da kanta duk a sanadin haifar min yaro da ta yi. Kada ka zamo Umar ɗin mata, Umar ɗin mata mana. Mai sunanka da jarumta aka san shi ko a ina ne kuwa, balle kalmar matarka. Ya ce amma na gode. Dan dole yau in faɗa mata saboda kwana 2 kawai ya rage min kenan in zo Najeriya. Amma ta ce haka ne za ka daure ka faɗa mata. Fatima in bata canza ba za ta fahimce ka ai. Ya ce amma na gode, Allah ya shige mana gaba. Ta ce amin, ya kashe wayar. Sai da ya gama duk abin da yake yi ya shigo ɗakina, ina zaune rungume da abbana don sunan mahaifina Abubakar ya saka wa yaron. Muna kiran shi da Daddy. Ya yi sallama na ɗago ina amsa mishi, ya tako har zuwa inda muke yana lakatar bakin yaron da ke zuƙar abincin shi a hankali kwance. Fauziya ce ta miƙe da sauri za ta bar ɗakin yake faɗin ai da kin yi zamanki. Ba daɗewa zan yi ba, bata dai tsaya ba ta fice daga ɗakin kawai. Zama yayi dab da inda nake zaune yana faɗin wannan ƙamshin fa haka. Ya kai hannun shi don karɓar yaron a hannuna. Murmushi ne kawai ban yi magana ba a lokacin. Ya ce zan shiga Najeriya zuwa jibi Zara, don mama ta kira ni ɗazun da magariba.
Nan dai yake faɗa min wai zancen bikin shi ya taso, zai tafi Najeriya a yi bikin. Allah sanya alkhairi, na faɗa ina ƙoƙarin ɗauko abin bakin gadona. Yadda na bashi amsa kai tsaye ya tsaya yana ƙare min kallo da mamaki a fuskar shi. Na juyo ina faɗin mun yi waya da mamu. Ta ce za ta zo kafin ta koma gida, ba wani nuna damuwa a fuskata yadda ya zata ake magana na free da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.